A labaran za ku ji cewa Shugaba Bola Tinubu ya naɗa sabon shugaban hukumar kula da gidajen yari. A kuma labaran za ku ji cewa babbar kotun tarayya da ke Abuja ta bayar da belin Yahaya Bello. Daga ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa dubun dubatar 'yan Siriya na bikin murnar hamɓarar da gwamnatin Assad. Masu sauraro, Assalamu alaikum, sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Mulari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Asabar 14 ga watan Disamba shekarar 2024. Ga labaran bi da bi. Shugaba Bola Tinubu ya naɗa Nkochi Ndidi a matsayin shugaban riƙo na hukumar kula da gidajen yari na ƙasar nan. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da sakataren ma'aikatar hukumar tsaro ta Civil Defense da hukumar kashe gobara da ta shige da fice Jafaru Ahmad ya ce naɗin Ndidi zai fara aiki daga ranar 15 ga watan Disamba. Naɗin nasa na zuwa ne bayan ƙarewar wa'adin shugaban hukumar na yanzu, Haliru Nababa. A ranar 18 ga watan Fabrairu ne dai tsohon shugaban ƙasar nan Muhammadu Buhari ya naɗa Nababa a muƙamin. An haifi Ikechukwu Ndidi a ranar 26 ga watan Nuwamban shekarar 1966 a garin Oguta na jihar Imo. Kafin naɗin nasa, Ndidi shi ne mataimakin shugaban hukumar mai lura da horaswa. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya tafi Dubai domin wakiltar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wajen ƙaddamar da matatar samar da adana albarkatun man fetur da darajarta ta kai dala miliyan 315. Matatar mallakin kamfanin Oriental Energy Limited ce kuma ta wani attajirin ɗan ƙasar nan wanda za a ƙaddamar ranar 14 ga watan Disamba. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Facebook, Shettima ya ce daga Dubai zai kuma tafi Saudiyya domin gudanar da ibadar Umara. Kotun ɗaukaka ƙara a babban birnin tarayya Abuja ta jingine hukuncin da wata kotu ta bayar a baya, inda ta umarci Babban Bankin ƙasar nan da Babban Akanta na ƙasar nan su daina ba jihar Rivers kasonta na tarayya. Alƙalan kotun uku, ƙarƙashin mai shari'a Hamman Barka ne suka yanke hukuncin, inda suka ce kotun da ta yanke hukuncin na farko ba ta da hurumin sauraron ƙarar. A watan Oktoba ne mai shari'a Abdulmalik ta babbar kotun tarayya da ke Abuja ta ce kason da gwamnatin jihar Rivers ke samu daga asusun tarayya tun daga watan Janairu ya saɓa dokar kundin tsarin mulkin ƙasar nan, kuma dole ne a dakatar. Kotu ta ce gwamna Siminalayi Fubara na Rivers ya gabatar da kasafin kuɗin ne a gaban 'yan majalisar jihar guda huɗu, wanda a cewar ta yi wa doka karan tsaye ne. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta bayar da belin tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello kan kuɗi naira miliyan 500. A zaman da kotu ta yi a ranar Juma'a ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Emeka Nwite, kotu ta buƙaci ya gabatar da mutum biyu da za su tsaya masa domin samun belin. Alƙalin ya ce dole ne mutanen da za su tsaya masa su kasance sun mallaki kadarori a Abuja, babban birnin ƙasar nan. Haka kuma kotu ta ce dole ne masu tsaya masa su gabatar wa kotu takardun kadarorin nasu domin tantancewa. A ranar Talatar da ta gabata ne dai babbar kotun Abuja ta tura tsohon gwamnan gidan yarin Kuje bayan fatali da buƙatar belinsa kan zarge-zargen karkatar da sama da naira biliyan 100 a lokacin da yake gwamnan jihar da ke tsakiyar ƙasar nan. Daga ƙetare, dubun dubatar 'yan Isra'ila sun yi dandazo a Damascus, babban birnin ƙasar, da sauran birane domin bikin murnar hamɓarar da gwamnatin shugaba Bashar al-Assad, ranar da suka kira ta farin ciki. An kunna waƙoƙin neman sauyin gwamnati a dandalin Umayya da ke babban birnin ƙasar. Taron dai na kama da wata gagarumar walima, inda iyalai suka ringa ɗaga tutocin neman sauyi yayin da mutane ke ci gaba da tururuwa lungu da saƙo na ƙasar. Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Sabiu Abdullahi.
A yare na gasar ƙwallon ƙafa, za mu iya cewa yau ma sati ya zagayo, domin kuwa za a sake fafatawa a wannan Asabar ɗin tsakanin ƙungiyoyi da dama a League League, inda za mu ga yadda a Nigerian Premier League za a fafata tsakanin Lobi Stars da Plateau United da misalin ƙarfe 3 na rana. Ita kuwa Shooting Stars za ta yi karan batta ne da Kano Pillars. A gasar Ingila kuwa, wato English Premier League, za mu ga yadda Arsenal za ta yi haɗuwa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton da misalin ƙarfe 4, yayin da Liverpool take tare da Fulham. Newcastle United kuwa za ta fafata ne da Leicester City, yayin da Wolverhampton take tare da Ipswich Town. Nottingham Forest za ta kara da Aston Villa. A La Liga kuwa za mu ga yadda Espanyol take tare da Osasuna da misalin ƙarfe 2, yayin da Monaco kuwa za ta fafata da Girona da misalin ƙarfe wato 4 da kwata. Sevilla kuwa za ta buga ne da Celta Vigo da misalin ƙarfe 6:30 na yamma. Rayo Vallecano kuwa za ta buga da Real Madrid da misalin ƙarfe wato 9 na tsakar dare. To, ku ci da bibiyar mu domin kawo muku wato sakamakon waɗannan wasanni da za a fafata.
Da kuma sharhi kan wane ne zai iya wato hayewa kan teburin na League League ɗin guda biyu, domin a halin yanzu faɗa ne kawai ya kaure tsakanin, misali La Liga, tsakanin Atletico Madrid da Real Madrid da kuma Barcelona, yayin da maki ɗaya ne kawai suke tsakanin su. To sai dai har ila yau Barcelona ita ke take mataki na farko, Madrid kuwa take binta a mataki na biyu, yayin da Atletico Madrid take mataki na uku. To sai dai point ɗaya ne a tsakanin su. Za mu ga wane ne zai iya hayewa, yayin da aka ce kowane daga cikinsu ba shi da kwanton wasa, duk da cewa yanzu Real Madrid tana da kwanton wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia wanda ta buga shi a watan Janairu. Sabiu Abdullahi, sashen Hausa na TCR.
Tuma da lagai da Malam Sabiu. Duka-duka ƙarshen labaran duniya kenan, amma kafin salama da ku ga bitar muhimman kanun su. A labaran tun da fara kun ji cewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya naɗa sabon shugaban hukumar kula da gidajen yari. A kuma labaran kun ji cewa babbar kotun tarayya ta bayar da belin Yahaya Bello. Da ya ƙetare a labaran kuma kun ji cewa dubun dubatan 'yan Siriya na bikin murnar hamɓarar da gwamnatin Assad. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube da kuma shafinmu na Instagram ko S wanda a da aka fi sani da Twitter domin samun rahotanni, labarai da kuma shirye-shiryenmu da zarar an ɗaura. Bisalam.